Wannan Hymne Confédéral, kirarin ƙasashen AES, zan sa muku shi daga ƙarshen wannan bidiyon idan mun ƙare da labari. Ibrahim Traore, bayan an ɗaga kirarin AES jiya a duka ƙasashe, shi kuma daga Wagadugu ya ce yanzu ana ƙoƙarin duk abun da ake don yarda ta ɓace tsakanin wa'innan shugabannin guda uku don AES ta faɗi. Cikin sabon shi na Ibrahim Traore, idan akwai abu mai mahimmanci ko cikin ƙasa ko waje, yana ɗaukan micro ya yi magana na abubuwa wanda ya kamata mu lura mu gane. Ya ce yanzu bayan cewa an ga AES kinan ƙarfinta ya yi ƙarfi kuma tafiya ta kama ana yi, ana neman a sa rashin yarda tsakanin shugabanninmu na AES guda uku, tsakanin shi Captain Ibrahim Traore da General Tchiani da Assimi Goita, cikinsu wani ya ƙi yarda da wani ko kuma wani ya ce zai hita daga wannan AES kin dan AES ta faɗi. Ya ce shi ne kinibibin da ake ƙoƙari a sa tsakaninsu a yanzu. Abubuwa da yawa ake ƙulla-ƙulla don yardan nan ta ɓaci, ya ce amma su sun san da cewa kullum cikin tafiya suna ƙara nisa, suna ƙara tahiya, suna ƙara ganewa da amfani da mahimmancin wannan gwagwarmaya, wannan yaƙin da suke na samo ma ƙasashenmu inci, na cewa ƙasanmu, arzikinmu, dole ƙasashenmu zai ma aiki. Cikin arziki ya ce babban matsalan ƙasashenmu na AES kuma da ma yawancin ƙasashen Afirka haka ne, ya ce to babban matsalanmu a AES shine na cewa arziki gare mu. Ba wai arziki ba ne wanda zai ƙare bayan shekara 100 ko 200, arziki ne na kirki muke da. Babban matsalan kuma sai ya zamanto da cewa su yanzu shugabanni ne sun zo kuma sun ce arzikin nan na ƙasashenmu na AES, AES zai ma aiki da mutanen AES. Wannan shine babban matsala wanda bai wa a bar mu mu zamna lafiya. 'Yan siyasanmu dukanmu mun sani babu wani bambanci. Duka in sun zo su yi kujeransu, su yi mulkinsu, su sabka, babu wanda yake hitawa ya ce ma 'yan ƙasa ƙasanmu tana da arziki. Duk da cewa mun san muna da arziki, amma in sun taso za su yi magana arzikin namu, kullum suna magana na cewa ba wani abu ba ne mai amfani, ba wani abu ba ne mai mahimmanci, ba saida shi muke da tsada ba, ban mu ma buƙatan shi, ba shine tafiyar mu ba, ai tafiyar mu ta ƙasashen mu na Afirka tallafi ne da Turawa suke ba mu. Mun gani shugabanni da yawa, musamman ma in mun ɗauki halinmu na Nijar. Shugabanninmu zancen zinariya ba su taɓa hita ba su ce mana Nijar akwai zinariya. Zancen petrol har ƙarya suka mana. Ana hiddo ganga kusan 30,000, suka zo cikin shekara 12 suke cewa ganga 20,000 ne kawai ake hiddawa, 10,000 yana zuwa cikin aljihunsu. Har kuɗin saida petrol kin mu ba mu san nawa ne ba. Uwa uba a Nijar zancen uranium. Shekara da shekaru aka yi ana ɗaukan uranium kinmu daga Nijar kaman kyauta. Ali Lamine Zeine a bayanin shi da ya yi wata 2 da ya wuce a garin Washington a ƙasar Amurka, ya ce kamfanin Orano yana sayan kilo na uranium daga Nijar a jika 27. In sun hidda sun sa cikin kasuwar duniya suna saida shi jika 127. Ku diba shekara kusan 40 da wani abu suka yi suna ɗaukan mana arziki a cikin ƙasa. Idan mun koma maganar uranium kin, shugabanni biyu namu da suka huce, Bazoum da Muhammadu Isu, cewa suka yi uranium kinmu kamar laka ma ta yi shi kima. Akwai Muhammadu Isu da ya hito cewa a cikin budget kin Niger, kuɗinmu na Niger da muke buƙata a sarrafa tahiyan ƙasa da shi, uranium bai kai kashi 6 cikin 100 ba, abu ne wanda ba dole ba. Bazoum shi kuma da ya tashi ya ce Faransa tana ma sayan uranium ne daga Niger don tana tausayin mu, tana taimaka mana ne. Yau gashi nan da aka rihe uranium ban mu saida ma kowa, Faransa da kamfanin uranium duka suna neman su faɗi na rashin kuɗi. Amfanin da muke da, arzikin da muke da, shugabannin nan suka gane da shi, shi yasa Ibrahim Traore ya ce matsala gare mu babba ta kirki. Ya ce kenan dole mu kama kamar yadda sojawa suke karewa a cikin daji, mu ma dole mu kama musu don tafiyan nan ta yi. Dan AES kin ne ta tashi ta kahu har muka gani jiya jiyan nan hutawan Hymne Confédéral, kirari na ƙasashen AES. Amfanin kirari ƙasashen AES, mu dukan mu a ƙasanmu, musamman ma ko kuma mu masu rayuwa a ƙasashen Turawa ko ƙasashen Larabawa. Kuna gani mutanen nan daga an buga kirari, daga an buga hymne national kinsu, zaka ga kamar wani bori yake hau kansu, suna jinjina, suna karkarwa don son ƙasa. To haka ne hymne national, yanzu hymne confédéral ake, kirari ne na AES, kenan abu ne an yi shi. In kun saurare shi kun karanta, Za ku ji da cewa kirari ne da yake tuna mana da tarihinmu. Tarihinmu mu sarakai ne, tarihinmu mu mutane ne jagorori, babu ja da baya, babu tsoro. Tarihinmu ya ce mana mu ƙasashe ne a haɗe, amma Turawa suka zo suka rarraba mu, suka sa mana frontière wanda babu masu. Kirari ne wanda yake kiranmu da mu haɗa kanmu, da mu goya ma kanmu baya. Kirari ne wanda na AES yake kiranmu da cewa mu yanzu daga AES nan mu zamanto mu ne jagororin ƙasashen Afirka gaba ɗayanta, da a samu incin kai, don mu gina tafiya tamu wadda za ta yi mana amfani. Kirarin AES nan abu ne ya shiga tarihi. Bayan mun yi logo, bayan an haɗa sojawa, bayan an hiddo drapeau, aka zo aka yi maganan banki wanda zai fara nan da wasu 'yan watanni. Yanzu ga confédération an hiddo, hymne confédéral an hiddo kirari. To kawai sai dai mu yi fatan kuɗin AES za su hito su ma nan ba da jimawa ba. Zan bar ku da kirarin AES, hymne confédéral na AES wanda ake kiran shi Sahel Benkan. Ku saurara ku da kanku. Masha Allah. Mu kama wannan tafiyan, 'yan uwa. Wala insha Allah, insha Allah, ci gaba ne da samun incin kai na ƙasashe namu na Afirka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.